Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. In uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai tarin albarka, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai taken mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sha faɗa, shiri ne da ke magana akan zunubai da Allah subhanahu wa ta'ala yake ya hana mu aikatawa, zunubai da suke gadar da fushin Allah subhanahu wa ta'ala, zunubai da suke gadar da narkon azabar Allah subhanahu wa ta'ala, zunubai da suke gadar da koran bawa daga ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. To a yau ma insha Allahu za mu ɗauki wani zunubi da za mu tunatar da junanmu a kan shi don mu guje shi, kar mu je mu faɗa cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zunubi kuwa ba komai ba ne sai ainihin cin amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a hannunmu na marayu, ma'ana cin dukiyar marayu. Al'adar cin dukiyar marayu tana gadarwa mai yinta ainihin narkon azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin me? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda suka kasance al'adarsu da ɗabi'arsu shine cin dukiyan marayu, cin dukiyan maraya, dukiyar da aka mutu aka bar ma maraya ta zamanto suka mai da ita tasu suna ci, ci kuma na hallakarwa, ci na ƙararwa. To su sani innama ya'kuluna fi butunihim nara, ba abin da suke ci sai wuta, wuta suke ci a cikin cikunansu. Sannan kuma wasayaslawna sa'ira, wannan aiki da suke yi na cin dukiyar marayu zai gadar musu da shiga cikin wutar sa'ira. Allah ka kiyashe mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu cewa kar mu kusaci dukiyar maraya sai da kyakkyawan niyya. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Kar ku yadda ku kusanci ainihin dukiyar maraya sai da kyakkyawan niyya har sai lokacin da ya kai munzalin da zai karɓi dukiyar shi, sai ku bashi dukiyar shi. Abu Sa'id al-Khudri yana rawaitowa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi ya ce, nazartu fa idza ana bi qaumin lahum mashafira ka mashafir al-ibil wa qad wakkala bihim man ya'khudhu bi mashafirihim thumma yaj'alu fi afwahihim sakhran min narin yakhruju min asafilihim. Yace na wuce a ran da aka yi Isra'i, daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da ni, na ga wasu mutane waɗanda su kuma waɗannan mutanen saboda wani abu da suke yi ya zanto na gansu suna da wani abu mai kama da ainihin mashafir na a raƙuma, wanda wannan abu ya zanto cewa ana sa shi a bakunansu, ana sa shi a bakunansu, wanda kuma yana fitar da wuta ta duburansu. Ya ce sai na tambayi mala'ika Jibril dangane da waɗannan mutane da irin yadda ake musu azaba ta yadda za a jefa ainihin tsakuwa a bakinsu ya riƙa fitar da wuta kuma ta duburburansu. Ya ce ha'ula'i alladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, wa'annan su ne waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa ga zalunci. Ya ce innama ya'kuluna fi butunihim nara, babu abin da suke ci wa cikunansu sai ainihin wuta. Imamu Suddi yake cewa ranar tashin alkiyama masu cin dukiyar marayu, lokacin da ya zo tafsirin wannan ayar innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama innama ya'kuluna fi zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara, sai ya ce yayi ta'aliki ya ce ranar tashin alkiyama duk wanda yake cin dukiyar maraya zai tashi ranar gobe kiyama bakinsa na fitar da harshen wuta, bakinsa yana fitar da harshen wuta.
Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyashe mu. Wanda ka gan shi da wannan ranar gobe kiyama, to ka tabbata ga irin aikin da ya yi. Allah ka kiyashe mu, Allah ka ba mu ikon ainihin kula da dukiyar marayu da kuma taskance ta har zuwa lokacin da Allah zai sa su karɓi dukiyarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.